My Enemy kashi na 57. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. A shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bayan ya saka ta ya juya zai tafi. Ganin ita kaɗai za ta zauna a cikin motar ya sa ta yi sauri riƙo hannuwansa tana faɗin, "Yaya na, ni kaɗai zan zauna?" A shirin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yana sakin murmushi ya ce, "Ai motar a Gimbiya aka tanadar." Haɗe gira ta yi sannan ta ce, "Ai Gimbiya tana buƙatar ɗan tayin zama." Ya ce, "Okay, kar ki damu." Ya ɗago tare da kallon inda Ramlat take. Ya ce, "Taho mana ki taya ta zama." Matar nan ta yi cap ta tari yawunsa da cewa, "A'a, kenan ba babu ‘yar sirri a tsakanin yaya da ƙanwa. Wataƙila ma akwai abin da take son sanar maka wanda sirri ne." ‘Yar amana leƙo matar ta tana yi mata wani kallon mamaki. Yanda take ta faɗan maganar da ba ma shi kenan ba, tana ta faɗan wasu maganganu waɗanda wannan magana ai sai ta haɗa rikici. Roshan ya ce, "Okay, to shi kenan." Ya karasa magana tare da shigewa cikin mota da ‘yar amana take a ciki. Matar ta ce ta kalli Ramlat sannan ta ce, "Ke kuma za ki tafiya wancan motar ki zauna." Ramlat kamar za ta haɗiye ranta tsabar takaici ta ɗaga kanta sama tana kallon baiwar Allah a lokacin. Ita kuwa baiwar Allah abun ma ya bata surprise da kuma dariya. Haɗa idanuwa ta yi da Ramlat sannan ta ƙara kanne mata ido ɗaya tare da zaro harshenta tana yi mata gwaliyo. Ramlat hararanta take tare da ɓacin rai. Baiwar Allah wasa take da harshenta, idanuwanta akan Ramlat, ga yanda fararen haƙoranta suke ta fitowa tana ta dariya, gaba ɗaya dimple ɗinta ne suke lotsawa. Ta ɗago da hannuwanta guda biyu ta manna su akan lips ɗinta sannan ta hura mata iskar kiss ɗinta tana yi mata akan tana mata nuna mata alama dai da hannu duk abin da ta yi wanda tunda suna daga nesa. Ramlat da sauri ta kawar da kanta kawai gefe tare da nufar mota da aka ce mata ta je ta shiga rai a ɓace. Tuni motar su Roshan ta tashi. Motar matan mai martaba kuwa tuntuni dama sun tafi, duk wannan cakwakiyar da aka yi ba sa nan sai baƙin da suke a wajen. Su ma daga bayan motar kowa ta tafi. Sai ya zamana babu kowa a gidan sai sojoji da suke bakin gate da kuma baiwar Allah da ke a cikin ɗakinta. Baiwar Allah zama ta yi a bakin gado tana jinjina lamarin da ya faru a tsakanin Roshan da 'yar amana. Sai take tunanin shin wasa tsakanin yaya da ƙanwa ne ko kuma ma akwai alaƙar soyayya tsakanin su. Sai kuma ta tuno da maganar da matar ta faɗa cewa sun dace da juna domin tana jiyo abin da suke cewa daga sama. Ya kamata a yi haɗin gida. Lokaci guda baiwar Allah ta sau murmushi tare da faɗin, "Zan so hakan ta faru. Ni na riga da na fidda rai akan Roshan domin ba shi ba kowane namiji ba zai so ya ƙara haɗa alaƙa da ni ba sakamakon abin da ya faru da ni." Haka take ta tunani tunani har ma ta kwanta bacci ya awon gaba da ita cikin tunani na abubuwan da suka faru. A wurin fati kuwa kowa da kowa ya hallara, sai sauke manya-manyan baƙi ake yi daga mota. Kana kallon motocin da suke zuwa wurin nan kai ba sai an faɗa maka ba ka san wane yaro. Lokacin da motar su Roshan ta iso sun ɗan juma ba su fito ba har wasu motocin suka iso. Ramlat ce ta fito idanuwanta akan motar da su Roshan suke. Ganin shiru ya sa ta yi tunanin ko sun shiga ne. Har ta yi gaba ta ga an buɗe murfin mota. Gani ta yi Roshan ya fito yana ta dariya tare da saka hannuwa ya cicciɓe ta tare da yi mata ɗaukar luda ya shiga cikin dinner hall da ita domin dai ta sanar masa cewa akan ba za ta iya tafiya ba. Ramlat cike da damuwa ta ɗan bubbuga sawayenta kamar ma za ta rusa ihu, haka take bin su da kallo tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin kaddara ce haka?" Ita ma ciki ta yi ganin yadda kowa yana ta shiga da pass a hannu. Ita ma nuna nata ta yi ta shiga ciki. Roshan kuwa yana shiga cikin hall kallo ya koma kansa ganin ɗaukar da ya yi wa ‘yar amana. Kowa zuba musu idanuwa ya yi, sai kuwa aka juyar da kan kyamara a kansu ana yi musu bidiyoyi. Ai kuwa nan aka fara watsa musu ruwan kuɗi domin dai ba ƙaramin bada ma'ana abun nasu yayi ba. Anti Aisha da Anti Maimuna abun mamaki. Abun ya ba su mamaki sosai. To ina ita Ramlat? Sai ga Ramlat tana biye da su ta bayansu har Roshan ya zaunar da ita, shi ma ya zauna a kusa da ita. Ramlat tana ƙoƙarin neman wani wuri ta zauna ta ji ya kira sunanta da cewa, "Babe, zo mana ki zauna a nan." Dan murmushi ta sau tare da nufan inda yake zaune, ta gefen shi kuma Rima ce. Ita ma zama ta yi a kujeran gefen shi. Zuwa aka yi aka jejjera musu kayan lemuka kala-kala kamar yadda aka ajiye wa kowa a gaban nashi tebur ɗin.
A can sama kuwa kujerun amare ne da angwaye, su duk suna zazzaune, kowacce tana gefen mijinta. Su ma ga kalolin lemuka da aka jejjera musu, ba ƙaramin kyau suka sha ba. Bidiyo na musamman ake yi musu, duk 'yan uwan amare da angwaye sai da kowa ya fito tare da gabatar da kansa da kuma yi wa amarya fatan alkhairi da zaman lafiya. Ta gefe guda kuwa an tanadar wa manya-manyan baƙi wurin zama na musamman, duk sun halarci wurin fati irin su Ali Nuhu da Adam A. Zango da Sani Danja da Yakubu Muhammad da duk sauran manya-manyan jarumai an gayyato su domin su gabatar da wasa. Har da su Hamisu Breaker, mawaƙa dai da sauransu da dama dai duk sun hallara, har da su Nazifi Asnanic, kai har da ma sarkin waƙa da dai sauran duk manya-manyan mawaƙan Hausa da masu drama, kowa da kowa. In dai mutum ya shahara to wannan fatin an gayyace shi. Ga su na kudu masu Rema, duk mawaƙan turancin nan su ma sun hallara, masha Allah. Ga kuma babbar baƙuwar da aka yi a yanzu, wanda yanzu shigowarta kowa ya saka tafi da cewa, wato ba kowa ba face Elisha, wacce bata juma da sauka daga jirgi ba. Ita ma ta halarci wurin. Ga manya-manyan masu kuɗi da 'ya'yan masu kuɗi da dangin masu kuɗi da 'yan uwan masu kuɗi. Duk wanda ba a gayyace shi ba, ba a barin sa ma ya shiga, ballantana komin girman shi ko wane ne shi, domin kowa sai ya nuna pass ɗinsa kafin nan security ya bar su su shiga. Bikin 'yan gata kenan a nan, kowa cikin kaki waɗanda suke gadin wurin. Baƙi da aka gabatar kowa ya zo, mawaƙa kuwa duk babu wanda ma bai rera nashi waƙar ba, ana ba ma kowa lokaci, kuma duk wanda zai yi waƙa sai ya zaɓo zankaɗeɗiyar budurwa kafin su yi rawa da waƙa a tare. A lokacin da aka zo kan Hamisu Breaker, sai da ya fito tukunna ya ƙyalla idanuwansa akan Rima, wacce take ta faman danna ƙatuwar wayanta ga tsinken lemu a bakinta. Yanda take ta zuƙo lemun nan cikin salo, sai da Breaker ya je har side ɗinta tukunna ya fara rera waƙar Jaruma. Rima ganin mutum a tsaye a kanta sai faman rera waƙa yake yasa ta yi saurin ɗagowa tana kallon sa sama da ƙasa. Alama ya yi mata da hannu akan ta fito fili domin su yi waƙa tare. Ta ɗan yi tsaki ta ci gaba da pressing wayanta. Roshan ganin babu daɗi a cikin jama'a ya sa ya miƙe tare da riƙo hannuwanta ya ɗago da ita tare da kanne mata ido ɗaya, da wayo da dabara ya fitar da ita filin rawa. Kowa ya ganta a wurin ya san ɗiyar sarki ce, wato princess. Sai da Roshan ya fitar da ita tukunna ya koma ya zauna. Ita kuwa bin Breaker take da kallo, ita har a cikin zuciyarta wannan ba burge ta yake ba, sai wani haɗe rai take. Kana kallon ta kai ka san cewa ba a son ta ta tsaya tsakiyar filin ba. Tana tsaye ko motsawa ba ta yi ba, shi kuwa sai zagaye ta yake yana rera baituttukan waƙoƙi. Haka ake ta cancanja masa waƙoƙin. Haka yake zuwa yana watsa, ana watsa musu kuɗaɗe ana abubuwa. Kasancewar ana watsa musu kuɗi ma ba za ka gane cewar a wani hali ita macen take ciki ba. Ɓangaren Ali Nuhu ransa cewa yake, anya wannan ba za mu ɗauke ta a fim ɗin Kannywood ba kuwa? Na san za ta yi action yanda ya kamata, kuma sannan za ta yi farin jini, ta ɗaukaka mana kamfani. Duk mawaƙa babu dai wanda dai bai so ya yi waƙa da ita ba. Haka dai shi ma Umar M Sharif da dai sauransu gaba ɗaya dai. Haka aka bi an gama waƙoƙi sai kuma masu turanci, wato mawaƙan turanci. Rema ne ya fito, shi ma yana son yin waƙa da 'Yar Amana. 'Yar Amana kallo ɗaya ta yi mishi, gaba ɗaya zuciyarta ma ya soma har gutsa, sai wani tashin zuciya take, especially ma kansa da ta gani duk ya wani kuli-kuli da shi. Ga kuma yana waƙar ya rirriƙe hannuwa tare da rungumarta. Cikin ɓacin rai 'Yar Amana ta kai hannuwa ta zabga ture hannun shi a jikinta. 'Yar Amana da sauri ta bar wurin, sauka daga kan mimbarin nan kawai ta koma gefen zamanta, ta je ta yi zamanta tana kuka domin dai ranta ɓaci yayi, aikin banza kawai. Waɗannan masu baƙaƙen fuskoki sun bi wani sun zo sun takura min mutane. Roshan cike da mamaki yake binta da kallo ganin irin abun da ta aikata. Kowa zaro idanuwa yake jin yana kallon lamarin a bambara kwai. Rema gaba ɗaya kunya ce ta kama shi ganin yadda yarinyar da ba wata sananniya ba a cikin mutane yanzu aka gama waƙa da ita, amma dan ya gayyace ta ta zo tana yi masa irin haka. Yana riƙe da fuska da ya ci gaba da rera waƙa yana ɗan abu kamar irin action ne aka bata haka. Yana kammalawa ita ma Elisha ta fito. Tana fitowa kowa ya fara ihu ana watsa mata kuɗaɗe domin kowa yana son waƙoƙin Elisha sosai. Ita ma haka ta fara rera waƙa tana rawa, haka mutane suke fitowa ana taya ta rawa da amshi. Su Abba da Mai Martaba kuwa su ma suna can tare da baƙinsu suna ta tattaunawa irin dai dattabai. Da haka aka sha hidima, kowa ya fara watsewa, waɗanda suka zo daga ƙasar waje duk an kama musu hotel, da waɗanda suke da wasu garuruwa Na zama da waɗanda suka zo daga wasu garuruwa, duk dai abin da ya kamata an yi an yi. Shi kuwa Rema, bayan an tashi, haƙuri aka fara bashi akan abin da ya faru a filin taro. Kowa ya koma gida cikin ƙoshin lafiya. Ana komawa gida, Anti Aisha da Anti Yolesh ne suka dira akan Rima abin da ta yi a wurin fati, ana yi mata faɗa cewa bai kamata ta mare shi ba, domin wannan ai dizgi ne. Anti Yolesh ta ce, "Mai laifi? Ki tafiyar ki, ki je ki zauna, amma saboda iskanci ke ki ɗaga hannu ki mare shi, kina ganin mutuncinsa, ga fans ɗinsa. Yanzu haka kana hawa TikTok da social media, maganar ce har ta zama abin magana a media. Waɗanda ba su sani ba ma yanzu sun sani. Ga bidiyo yadda kika mare shi duk an bi an ɗaɗɗora, kin jayi masa abin magana." Anti Maimuna ce ta ce, "Dan Allah ku bar ta haka, kar ku sa mana ita ta yi kuka. Abin da ya faru ya riga da ya faru, babu hali a fasa." Anti Aisha tana nuna ta da yatsa tare da faɗin, "Ke, da Allah yi mana shiru." Rima cikin ɓacin rai ta shige ɗakinta da suke kwana, ta je ta cire kayan jikinta, sannan ta sanya ƙananuwan kaya, wando zuwa gwiwa da riga mai ɗan hannun bes. Ta baje sumar kanta duk ta bi ta warwarje ta warwargaza gyaran gashi da aka yi mata, sai bum sai bum kawai take ta ci. Fitowa falo ta yi za ta fice, Anti Aisha ta ce, "Ina za ki je?" Tsayawa ta yi ba tare da ta waiwayo ba ta ce, "Part ɗin yaya na zan je." Anti Aisha ta ce, "Me za ki yi a wannan daren yanzu misalin ƙarfe 11, kowa ya sha gajiyar hanya?" Lips ɗinta na motsi a hankali ta ce, "Zan je ya rarrashe ni." Anti Yolesh ta ce, "Ai yanzu kam sun kwanta ai." Tsayawa ta yi tana zub da ƙwalla. Ta juya musu baya tana kallon bakin ƙofar falo. Anti Aisha ta ce, "Ke, ki dawo ki je ki kwanta, ko ki je ɗakin da amarin suke, ki je ku yi hira tare in har ma ba za ki zauna a nan ba." Rima tana tsaye ko waiwayawa ma ba ta yi ba, ballantana ma har ta ba da amsar maganan da ake yi mata. Sai Anti Maimuna ce ta sako baki tana faɗin, "Ku bar ta mana ta je ta dawo yanzu, idan ba ta je ba yanzu haka da fushi za ta kwanta sannan ta tashi da fushi." Anti Aisha ta ce, "Haba dan Allah Anti Maimuna, san ma bai dace ta je musu a wannan lokaci ba, suna ma'aurata, wannan lokaci lokacin su ne." Anti Maimuna ta ce, "Yanzu fa aka dawo daga wurin fati, na san ba su yi bacci ba." Ta kalli inda 'yar amana take a tsaye ta ce, "Ke, je ki mana shalele, ki ce ina gaishe su da gajiyar hidima." 'Yar amana ana bata wannan damar ta yi ficewarta da sauri saboda kar a tsayar da ita. Zuwa ta yi security ya kai ta har part ɗin da mota. Baiwar Allah wacce take zaune ita ma a falo duk tana jin tattaunawar da suke. Ganin 'yar amana ta fice ne yasa ta sakin murmushi, domin ta san dole Ramlat ba za ta ji daɗin wannan zuwan nata ba. Su Abba kuwa su ma suna can babban falo, su uku suke tattaunawa akan sha'anin rayuwa, ga yanda har aka ɗora bidiyon fati a Kannywood. Ganin yadda Rima ta zabgawa Rema mari ya sa mai martaba faɗin, "Subhanallah, meye wannan yarinyar ta aikata haka a cikin bainar jama'a ta mari mutum? Wani irin rashin tarbiyya ne wannan?" Abba ya ce, "Ba rashin tarbiyya ba ne, shine ya so ya nuna mata rashin tarbiyyarsa, shine ta yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Don haka ban ga laifinta ba, sai ma ƙara burge ni da ta yi." Shi ma Chief yana zaune da shi duk ake wannan hira. Mai martaba ya ce, "Haka ne, amma tsakanin Roshan da Rima anya babu wani abu?" Abba ya ce, "Sanin cikinsu ai sai Allah." A falon cikin gida kowa matan gida ne suke zazzaune ana shan hira da jama'a. Matan mai martaba su biyu da kuma matan Abba su ma su biyu, sai Anti Yolash da Madam Fabin, wato Anti Zainab a yanzu. Baiwar Allah ce ta tashi za ta koma ɗaki domin hirar na iyayenta mata ne. Anti Yolash ce ta yi saurin dakatar da ita tana faɗin, "Daughter, ba dai ciki za ki koma ba ko?" Baiwar Allah murmushi ta sau tare da faɗin, "Bacci nake ji ne." Anti Yolash ta ce, "A'a kam, yadda kika wuni kina shan bacci na san yanzu ba bacci zaki ba, kuma wallahi da na san ba za ki je wurin hidimar nan ba da ni da kaina zan shirya ki na saka ki a gaban mu tafi, amma banda iskanci sai ki zauna ke kaɗai a gida kamar ma wata mayya, kina wani cire kanki a cikin yan uwa. Yanzu ki je can room ɗina, su Minal suna can, ki je ku zauna ku yi hira tare. Ba na son baƙin da suka zo su fahimci halin da kike ciki." Baiwar Allah kai a sunkuye ta ce, "Tam, shikenan anti." Haka ta nufi room ɗin Anti Yolash, a nan amaren duk suke suna shan sabga. Pinky da Ruki da kuma Ummi, sai Minal da yaronta a kwance kan gado yanda yake ta shan bacci. Duk sun sha gajiya, kowace ta rage kayan jikinta. Duk suna cikin farin ciki, yau an ɗaura musu aure da mazajen da suke so. Baiwar Allah ce ta fara knocking. Minal ta ce, "Yes, shigo mana, waye?" Baiwar Allah ta ce, Ni ce. Ta turo ƙofa tare da yin sallama ta shige. Duk juyawa suka yi tare da amsa sallama, suna farin cikin ganinta, especially Minal, Ruki, waɗanda suka yi auri yayyunta. Ruki tana sake murmushi ta ce, "Zo ki zauna mana, Antidota." Baiwar Allah ta zauna a bakin gado, ita ma tana murmushi. Pinky ta ce, "Yo wai ni kam na ga ita ce karama da Rakesh. Ai yanzu Ruki kin zama antinta." Ruki ta ce, "A kuma fa haka ne, amma ai ta ci sunan Antidota." Minal ta ce, "Dan ubanki, ai antinku ce tunda dai ta auri yayanku." Pinky ta ce, "Kuma ba haka ne." Minal ta ɗago tana kallon baiwar Allah ta ce, "Yauwa ni Antidota, me ya hana ki zuwa wurin party ne kam?" Baiwar Allah ta ce, "Wallahi Anti Minal, kaina ne yake ciwo, shi yasa ban samu na je ba." Ruki ta ce, "Wai kina nufin ki ce iyake kaɗai aka bari a gidan nan?" Pinky ta ce, "Ni ban lura da ita ba wallahi, saboda abubuwa sun sha mun kai. Ni yanzu ba zan iya tantance su waye suka je da kuma waɗanda ma ba su je ba, har a cikin ƙawayenmu." Baiwar Allah murmushi kawai take saki. Kanta a ƙasa tana wasa da yatsuwanta. Can ta ɗago tana waiwaye tare da faɗin, "Wai ni ina yaro na ne?" Minal ta ce, "Gashi can yana ta shan baccin wahala." Baiwar Allah ta ce, "Ayya, yaron kirki, ai da an bar mun shi ma." Minal ta ce, "Gaskiya ne, ai kuma da kin je wurin fati babu shiri." Duk suka kwashe da dariya domin tabbas zai sa mata rikici da sai ta nemi mamansa. Ummi da ke zaune a tsakiyar gado sai danna wayarta take tun shigowar baiwar Allah bata ɗago ba, ballantana ta sa musu baki a hirarsu. Ruki cike da mamaki ta ce, "Ikon Allah, wai yanzu duk ɗinmu kowa zai kama ƙasar da zai je da aure ko? Kowa zai koma ƙasar da zai je da aure ko?" Pinky ta ce, "Daga gobe ne ma fa. Duk kowa zai watse, gaskiya za mu yi missing ɗin juna. Gwara ku Anti Minal da Ruki a ƙasa ɗaya za ku zauna, tunda dai duk mazajen ku a ƙasa ɗaya suke, hakan ma gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, za ku na haɗuwa kusan kullum. Ni da Ummi ne sai Allah, ni ƙasar Saudiya, Ummi kuma ƙasar a cikin Saudiya amma ita tana Jidda." Minal ta ce, "Ai gwara ita Ummi tana kusa da uncle, duk da dai ba a gida ɗaya za su zauna ba, amma na san za ta na yawan zuwa masarauta, ga kuma ma ƙawarta Rima." Pinky ta ce, "Allah sarki, ni kaɗai ce zan je wuri a baƙunta babu na gida." Ruki ta ce, "Kina tare da ‘yan uwan Ammi ai." Pinky ta ce, "Ammi ai kishiyar uwa ce, ban shaƙu da ‘yan uwanta sosai ba." Minal ta ce, "Sai ki ɗauka tamkar uwarki ce, kina yi musu biyayya kuma." Pinky fari ta yi da idanunta tana faɗin, "Ai ni gidana ni ɗaya ce." Minal ta ce, "Kowa ma ai gidansa shi ɗaya ne. Kina nufin ba za ki na zuwa musu ziyara ba ne ko me?" Pinky ta ce, "Zan rinƙa zuwa mana." Ummi ta ce, "Hmm." Tare da sauka daga kan gado za ta yi ficewarta. Minal ta ce, "Ina kuma za ki je?" Ummi tana harare harare ta ce, "Ni ba na iya zama inuwa ɗaya da mutum." Duk sun san da cewa da wacce take, kuma ita ma baiwar Allah ta san da ita take. Minal rai a ɓace ta ce, "Duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Wai ni Ummi, yaushe kika zama haka ne? Wallahi kwata-kwata kin canza, yanzu kin zama mahaukaciya." Ummi ta ce, "Na daɗe da zama mahaukaciya ai tun yaushe." Ta juya za ta fita. Minal ta yi saurin cewa, "Ki dawo ki zauna." Tsayawa Ummi ta ita bata fita ba, sannan bata juya ciki ba. Har Minal ta tashi ta fice ta je ta kirawo Antiola suka shigo tare. Antiola cewa ta, "Me yake faruwa ne?" Nan Minal ta sanar mata duk abin da ya faru. "Anti, wallahi Ummi bata da hankali. Gaba ya ƙi ƙarewa ita da Antidota, kuma duk laifin Ummi ce, bata mata magana. Yanzu haka fita take son yi, wai bata son zama inuwa ɗaya da Antidota. Kenan ita ba isa gaya mata ta ji ba, ba a isa faɗa mata magana ta bi ba." Antiola riƙo hannun Ummi ta yi suka ƙarasa ciki, ta zaunar da ita, ita ma ta zauna tare da faɗin, "Uwar masu gida, me matsalar ki ne?" Ummi ta ce, "Idan na tuno da abun da ya faru da ita da Uncle Din ne sai in ji raina yana ɓaci." Antiola ta ce, "Dan ƙaniyarki, ina ruwanki da batun? Ko shi Roshan baya mata wannan ƙiyayyar, amma ke saboda shashanci sai ka ce ke ce mijin da aka yi wa laifi. Idan haushin ne sai ki sauke haushinki akan ƴan uwanki, tunda su suka yi silar faruwar haka, kuma ko shi Roshan bai isa ba ta laifi ita da Razdin ba, sai dai ya ƙi gaskiya. Kuma dan ubanku, daga ke har Roshan ɗin, yanzu haka idan kuka tsaya aka feshe ku da turaren nan ba za ku san lokacin da za ku aikata wani abu ba. Duk da yana ɗan uwanki jini ɗaya, hankalinku gaba ɗaya zai gushe. An gaya miki cewa ba laifinta ba ne, an gaya miki ba laifinta ba ne, an gaya miki da yaren Hausa, sannan an sanar miki da yaren da ba na Hausa ba. Uwa uba an nuna miki bidiyon yadda abun ya faru. To tun da haushinta kike, Me zai hana ma ki ɗauko wuƙa kawai ki caka mata? In ya so sai mu san ƙiyayyar da gaske kike nuna mata. Kuma abun naki har da son kai wallahi. Baki ji haushin ƴan uwanki ba sai ita, saboda bata da iyaye daga sama ta faɗo ko? To bari ki ji, kowane ɗan adam a rayuwa baya taɓa tsallake ƙaddararsa. Tun kafin mutum ya zo duniya ƙaddararsa take a rubuce. Allah ne yasa za ta samu cikin da ke jikinta ta hanyar nan babu yanda ta iya, saboda haka ƙaddara ya riga yi fata, bata isa kuma ta tsallake ta ba. Ita ma kanta ba a son ranta take ajiye da wannan ciki da ke jikinta ba. Kuma duk damuwar da zaki shiga da shi Roshan ɗin ba za ku taɓa kai rabinta a ciki ba. Inda kin san irin damuwar da take ciki, wallahi da ke ba kya da bakin magana. Idan kuma baki yadda da ƙaddara ba, to imaninki ma ina da tabbacin bai cika ba. Domin cikar imani shine ka yadda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. To duka duka za mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.